Faƙala Bilal, sai Bilalu ya ce, "Ya Rasulallah, ma azantu qattu illa sallaitu raka'atayn. Ni dai ka ji aiki na, ban taɓa yin kiran sallah ba face ina gama kiran sallan nan sai na yi sallah raka'a biyu. Wa ma asabani hadathun qattu illa tawadda'tu indaha. Kuma ban taɓa hadasi ya same ni alola ta ta karye ba face sai na yi alola, bayan alolan ya karye sai in sake wata. Wa ra'aitu anna lillahi alayya raka'atayn. Kuma sai in ji wa kaina cewa haƙiƙa Allah yana bi na bashin in yi raka'a biyu sakamakon na yi alola, kar in yi alola a banza. In an yi alola kan to a yi sallah. Me yasa ake alola? Don a yi sallah." Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bihima. Sai ma'aikin Allah mai salati da salamar Allah su tabbata a gare shi ya ce, lallai kam da su ne. Da me kenan? Da wannan raka'a taka guda biyu, da su na jika a cikin aljanna a gabana. Wata rana ya zo yana ce wa mutane, a ya ce a kira Bilal. Bilal da ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan albishir da kuka ji. Bilal ɗin nan da kuka sani shine Bilal ibn Rabah al-Habashi, Abu Abdullah, sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama, dan Afirka bakar fata, wanda shine na farko cikin baƙaƙen fata da ya gabace mu wajen karɓar saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ya nuna gata da Allah ya mana mu baƙaƙen fata, cewa tun daga farkon zuwan manzan Allah muka bi shi. Wallahi Bilal ya zama jagoranmu da za mu gode wa Allah akan baƙaƙen fata sun samu wakilci na hidimar da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun farko farko, ba farare ne kaɗai suka yi ba. Ai mu gode wa Allah akan wannan. Kuma yana ɗaya daga cikin hikimomi na Allah da Allah ya sa kusan dukkan wani race daga cikin races ɗin duniya sun samu wakilci a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Yankinmu na Afirka ya samu Bilal, su Larabawa kan ga sunan da yawa. Yankin ƙasashen Turawa sun samu Suhaib Ar-Rumi, tunda ɗan yankin Italiya ne na yanzu. Sannan abin nan yankin abin nan ƙasashen a lokacin da yake manya-manyan civilizations in duniya, daga na Turawa wanda yake Rome, na Rum kenan, sai kuma na Farisawa, Iran kenan a yanzu. To a lokacin shi kuma aka samu Salman Alfarisi. Ga kuma Larabawa, ga mu baƙaƙen fata ma ba a bar mu a baya ba. Ai dole mu gode wa Allah. Kaga a wancan lokacin, tun da ƙasar Habasha tana daga cikin manya-manyan civilizations a duniya a wancan lokacin ma, tunda kusan sun riga Larabawa ma wayewa, tunda su suka kawo hari akan za su yi conquering ɗin ƙasashen Larabawa, a rusa ɗakin Ka'aba. Daga Afirka ne aka je da wannan ƙarfin. To amma wannan ƙarfi ba ma goyon bayansa. Alam tara, alam tara, alam.